جوف الفراء الجامع لأشتات تفاسير سكان السراء، majalisi na 124, shekarar hijira 1441, shekarar miladi 2020. أعوذ بوجهه الكريم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلوات الله وتسليماته على من جاء بالحق المبين وآله المطهرين والموالين لهم بإحسان من الصحب والتابعين وسائر الناس إلى يوم الدين. أما بعد، حول حديث الذي أخرجه الطبراني رقم 299، وقال حدثنا يوسف القاضي ثناء أبو الربيع الزهراني، أبو الربيع الزهراني ثناء أبو شهاب عن حميد قال: كنا مع أنس ابن مالك فقال: والله ما كل ما نحدثكم عن رسول الله سمعناه منه، ولكن لم يكن يكذب بعضنا بعضا. Game da hadisin da Tabarani ya ruwaita daga Humaidu ne Tawil daga Anas. Humaid ya ce mun kasance tare da Anas ibn Malik, sai ya ce wallahi ma kullu ma nuhaddisukum an rasulillah sami'nahu minhu. Wallahi ba duk abinda muke ce muku Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ba muka ji daga gunsa, walakin lam yakun yakzibu ba'duna ba'dan. To shine mahallin karatunmu kamar da ne alƙawari ranar Juma'a. Duk da ba alƙawarin zan zauna kamar tsarin karatu yadda aka saba muka yi ba, idan an tuna na ba da goron gayya buɗaɗɗa ga waɗanda suka jawo tauna wannan maudu'i, sakamakon na yi musu ta'addin cewa babu inda Anas ya ce sahabbai shashinmu baya ƙaryata shashi. To, bisa ƙarancin itiƙani da rauni a iya jan baƙi, salafa sai suka ga wannan hadisi suka ɗau zumuɗi da buki akan cewa ga abin da na nema na ce babu, gashi sun kawo. Sai dai wataƙil daga ran Juma'a hazan ya sauya kamani, bayan da na gaya cewa ku koma ku daɗa duban baƙin sosai, wataƙil kun ƙarfafa tsakiyar kalmar kun wa farkon ta rufu'a ne, sai ta ba ku ma'anar ƙaryatawa. To amma ni hadisin na daɗa ganinsa da zabɗinsa, ba ni ne na yi wannan zabɗin ba ya al'umma, su marubutan littafin su suka yi zabɗin kalmar a haka. Da haka sadda na ganta ni na fahimci ma'anarta shine yakzibu ba'duna ba'dan, ba ma'anarsa ba ma ƙaryata juna bane. Wannan yasa ni sadda nake magana na kore samuwar nassi mai faɗar shashin mu ba ƙaryata shashi, ba dan ban san shi ba. Har a ranar ma da na kore na kawo hadisin na Aisha da shafi ɗaya ne tsakaninsu da wannan, kuma sai ma an wuto wannan magana sannan a tadda waccan. To alhamdulillah suka yi ta abin da suka yi, wanda alƙa'ida kamata yi mu ɗauki abin nan addini, mu yi kishin addininmu, mu yi ƙoƙarin neman ina gaskiya take, ya za a yi mu tsira duniyanmu, mu rabauta a lahiranmu. Shi ne babban abin da ya kamata a ce mun yi tarkizi kansa. Amma me ya faru? Sai abu ya zama ƙaddar gaske ne, lam yakun yukazzibu ba'duna ba'dan, sai ya zama ƙarata aka yi, sai a yi abin ta hanyar da tsarin da zai nuna duniya kai musulman kirki ne, ko musamman mai da'awar koyi kake da manzo Allah, ihun kama kenan ka zo ka hana komai sai riko da sunna. Dama ka sunna take kai ta harguwa, kai ta zagi, kai ta cin mutunci.
Saboda kawai ka fito da wani abu da kake ganin wani bai san shi ba. Dama haka annabi ya koyar, dama haka yake. Ca nake addu'arsa ce kullum, Allah ka tsare mu daga ruɗi na nasara. Allah ta ja'alana nusaba bil gururi idza najahna aw bil ya'si idza fashilna. Ca nake wannan addu'ar annabi ce kullum. Ubangiji kakka jarrabe mu da ruɗi dan mun yi nasara. Ka ji ma kawai a ranka. Kamar yanzu misali yadda hali ya nuna sun taɓa ƙasa, ni ba Allah shine shaida, bana murna, bana cika kai ko cika baki da ganin gazawarsu. Illa dai abin da yake na wajibi dole a yi bayanin abin nan yadda yake. Ta haka ina nasiha, abin nan mu ɗauke shi addini, mu sa Allah a ranmu. Amma in muka mai da shi sana'a, neman duniya, neman galaba, rinjaye, niƙewa ne, to ba Allah muke wa ba. Na sha faɗa, na sha faɗa, duk masu sauraro na shaida ne. Allah, idan ka san akwai wata manufa ba taimakon addininka da kare gaskiya a wannan faɗi tashi da nake, ka hutar da ni na daina. Allah kai ne shaida, a zuciyata, a harshe na, ban da wani hadafi, hatta fushin da za a ga annai. Wataƙila masu ganin fushin na da za su san me na gani, to nasu fushin zai fi nawa yawa. Kuma yanzu da yawa sun musharaka da ni dan iya abin da na bincina da muna tafi kullun na karuwa. Kuma maganar da nake ina ta maimaita ta, ni fa ina kawo maganganun nan a matsayin wanda yake kishin addinin nan da annabin da ya zo da addinin alaihi salatu wassalam. Da haka wasu ke ganin arhan maganganun su ake nuna musu ga matsala suna burtsewa, ana jawo hankalinsu suna ɗaga kai. To akwai fa magauta waɗanda su neman wannan ɗin suke, kuma gashi sun same ta suna ta ƙoƙarin rusa musuluncin da wannan. Suna ƙoƙarin rusa musuluncin, suna ta yi. Kuma abin takaici wanda zai nuna wa mai hankali, masu tarannanta ba damuwa ba suka yi da wani abun ba da ake fito da shi ba ko a jikinsu. Shine wani mataki suka taɓa ɗauka kan masu yaƙar annabi da abin. Ina son abin misali, ko da a maganarsu a karatu, illa ni da nake yaƙi da abin ana korewa don kallon waɗancan a gefe da suke rusa musuluncin da wannan, kuma yake rusuwa ta gaske. Haka ba ruwansu da wannan, saboda suna ɗaukan wancan kafirai ne, ba opposition ɗinsu ba ne wannan, musulunci suke yaƙa. Amma ni yanzu na kallon abincinsu nake yaƙa. Shi ne rigimar. Wata ƙungiya nake son rusa, da musulunci ake wa da sifa, amma ba rusu yadda gashi nan a aikace ana gani. Tashoshin da suke abin ba wai ƙarya ba ne, kowa ya san su. Shirye-shiryen nan sun yaɗu, maganganun nan nake da akwai su, ga su nan ana buɗewa a kafofi iri-iri ga su nan. Me yasa ba su damu da waɗancan ba su yi wannan? Ni da nake da niyyar fito da mutane hakika abin nan. Da farko a zarewa allura waɗancan magauta zare don a ceci addini, a tsare mutuncin ma'aikin Allah alaihi salatu wat taslim. Na biyu, mu kanmu ya wajaba mu yi wannan don mu inganta addininmu. Ta yaya za mu gano abubuwa waɗanda ƙirƙira ne a cikin addini, mu ci gaba da biyayya ga munafikai da zindiƙai da suka sauya ma'aikin Allah addini? Ko ba wani munafiki, wani kafiri da yake a kanmu, ya kamata mu kishin addininmu. Wannan shi ne kiran da nake yi. Jama'a ku tsaya ku fahimci zancen nan. Wallahi ni ban da wata matsala a yau in ta kama an daina wannan abin, ban da wata matsala illa abin da nake hange na mai addini zai fuskanta a nan gaba. Ballantana ma ba a nan gaba ba ne, a ciki ake a yanzu. Kuma waɗanda suka kirya ƙarairayin nan dama sun yi su ne don a yi wa annabi alaihi salatu wasalam wannan kisan mummuken. To don haka yanzu abin da nake cewa alal salafiya, jama'a ku ne shaidu, na ba su haƙƙinsu kamar da suka ce sun gani, na kuma nemi lallai mu sadu da su a yau inda sun zo a aji abin magana.
Da wanda ya taro abin, kamar da kullum nake faɗa, ban taɓa ɗora yatsa kan wani ba sai sadda ya sha'awar ya ɗora nasa a kaina. Ban taɓa ba, abu tarihi za a gani. Kowa ka ji mu da shi, tasa ce ta kawo shi gonata, na kuma mu'amala da shi daidai da irin yadda ya shigo ni. Wanda ya hau nan har ma na sauke farashi cewa in ni ban isa in ya zo min ba, to shi ya isa in ji mai. Dan dai mu samu a warware, a kama bakin zaren nan a warware, a daina jifan nesa. In haka ba za ta yi ba, zaɓi wakili sanar da duniya aiko shi, da kai nake zaune ba da wanda ya zo ba, saboda gudun daga baya wasu maganganun su kuma tasowa a ce ai ba wanda aka ƙure ɗin ma ba a ma san shi ba. Da wanda ni a guna ban zauna don in ƙure ba, a'a, na zauna ne iya hujjar da nake da ita, dan na yadda a shirye nake in an zo mu dafi da ita in aji tan ɗau waccan. Tahaddi da nake yi, hikimarsa shine jan hankali na su abokan magana da su 'yan kallo da ake raba hankali, su san cewa abin nan da aƙida nake yinsa, da yaƙini na nake yinsa, ko da zai kai ni ga rasa duk abin da nake da shi, ba dan in samu nake ba, dan in tabbatar da gaskiya nake. Wannan shine hikimar tahaddi. Shi kuma tahaddi sunna ce ta Alqur'ani. Qul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kazibin. Wannan tsarin Alqur'ani ne, sunna ce ta ma'aikin Allah. Shi yasa nake tahaddi, dan wanda yake da shakku ya fitar, me yi wa abin wata fassara ya gane aƙida ce a lamarin nan, ba wata manufa daban. In wata manufa ce sai dan ta ƙoƙarin nema da abin, ba zan dinga kan tafi da nawa ba. Yadda suka ce akwai ɗin nan da sun kawo da an ƙare. Da na duba bayan sun faɗa na gani, sai na ga abin ko ta ina ma kansu suka ɗaure. Farkon hadisin dai cewa yayin Anasu ya ce wallahi ba duk abin da muka ce muku annabi ya ce muka ji daga gunsa ba. To ashe matsala ta taso, ashe ana gaya mana annabi ya ce bayan ba a ji daga gunsa ba. Shine kullum maganar da nake. Kuma ku kula da wani abu, ga bayani zo gaba yanzu kaɗan. Inda Anas ya ciro maganar nan ba tasa bace, ciro irin abin da ya saba yi ne yayi. Maganar nan ta Bara ibn Azib ce, amma sai da ya datse fikira guda biyu, ya sauya fikira guda ɗaya, ya daidai da Bara'u a ɗaya. Ma'ana hadisin da yana ɗauke da fikirori guda huɗu. Anas ya ɗauko ɗaya daidai wa daida, shi ce ma kullu ma sami'nahu, ma kullu ma nuhaddisukum an rasulillah sami'nahu minhu. Wannan maganar Bara'u bin Azib ce, ɗauko ta yi. To amma fikira mai bi ta gaba shine kana yuhaddisuna ashabuna, sai ya datse ta, shi bai faɗi wannan ba. To kuma wannan ne karatun da nake ta da jijiyar wuya a gane. Shi Bara'u gashi ya ce ga daga inda ba mu ji daga annabi, ga daga inda muke ji. Amma Anas ya ce ba mu ji daga annabi ba, sai ya datse magana ga daga inda muke ji, shi bai faɗi ta ba. Kuma karatun da nake ta kenan, makaranta ce da su waɗanda ake kira hazawira, ake ba su mugun kwas. Wannan yasa ya datse, dan ba a shirye ke faɗa a ina yake ji ba, tunda ya san zama suke ana koya musu. Kuma duk mai bina ya san naka amsulan da sun fi gaban wasa, ba ɗaya ba, ba biyu ba, da yawa na faɗi guraren. Kuma ina zaton an kawaita Allah, hatta masu wurdi ina da ƙarfin ji yana raban hankali, a yi a zuci ko a daina yi a saurare ni kawai. Masu wurdi ina jin tashin sautinsu, ku ji ni da kyau. Sai ya datse wannan jumla, inda karatu zai zo yanzu, karatu zai zo. To kun ga wannan nukuda ta haɗari guda ta biyu kenan. Shi bai faɗi na yake ji ba, kawai sai ya ce sai dai shashin mu baye wa shashi ƙarya. To waɗanda shashin, tunda bai faɗi waɗanda yake jin ba, balle lamirin ya koma kansu yadda Bara'u yi. Da Bara'u ya faɗi baya zuwa gun annabi, amma yakan ce annabi ya ce, ya faɗi gun da yake ji. Sannan ya dire a ƙarshe ya ce, yadda zan kawo ta nan gaba, cewa sai dai a lokacin mutane ba su yi wa annabi ƙarya. Ita ma ta Bara'u ce.
To amma Bara'u sai da ya faɗi inda yake ji, sannan ya zo ya taskiya gun da yake ji. Saɓanin Anas ya tabbatar baya ji daga annabi yake cewa ya ce, ya ƙi kuma faɗar gun da yake ji, sannan ya zo ya taskiyar gun da bai faɗi ko suwaye ba. A nan kuma nake gaya musu, wani nake muku karatu mai faɗi, na kawo muku amsila aina ne kaɗan daga ciki, na faɗa muku kaɗan daga malaman da suke gaya musu waɗannan hadisan. Na ɗauko amsila na gwaggwada, shiru ba wanda ya musa irin hadisan nan ga da waɗanda ake cewa sahabbai ne wai ga su, su ne suke zantar da irin waɗannan ƙazantuci. Da haka su suka koya musu, kuma ga dalilai ga akan haka ma ake yanzu a karatun muke. Da haka ya jama'a, a nan nake cewa sakamakon yanzu salafawa ba su, wanda ya tare ni bai zo ba, bai yi wakilci ba, ga karatu na zan ɗora. A fatanmu Allah nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya, ya ba mu ikon guje mata. Ala salafiya an ta'lama anna anasan inna ma qala kalamuhu hadha mutarran wa laysa mukhtaran. In ma sun sani to ina tuna musu, in ba su sani ba su sani. Maganan nan ta Anas, ma kullu ma sami'nahu, ma kullu ma nuhaddisukum an rasulillah sami'nahu minhu. To fa salafiya wajaba su sani. Na so a ce da wakilin su wanda za mu tauna da shi in mai wannan tambayi, wai ko ka san maganan nan ba haka kawai ana saye ta ba, rintsi ya shiga yayi ta. Dabarani datse ta dan ya sassauta wada'ar. Rintsi ya shiga yayi wannan magana kuma ɗauko ta ta wani sahabi ce, ya datse fakarori guda biyu, ya amfani da guda ɗaya sauya guda ɗaya. Kuma ni ban yadda bayan Allah ya nuna wannan ya zama addini na ba, ban ma dole ya zama addinin ka ba wannan tsarin nawa, amma kai ma ba za ka mun dole sai na ci gaba da bin waɗannan tatsuniyoyin ba. Kuma lallai zan ci gaba da gaya jama'a an sauya muku addini. In dai na samu yaƙini wallahi zan iya, domin addini nan ba wanda nake wa illa Allah da yi ni, shi kuma bai umarce mu ba illa li ya'budullaha mukhlisina lahu din, shi kadai ake wadansa ake. Allah ka ƙara mana ikhlasi. To bai faɗe ta ba muhtaran, ya faɗe ta ne mudarran. وذلك حين حدث أصحابه بحديث يبدو أن الحديث كان حمل ɗayyahu شيئا منكرا تم التستر عليه من قبل الرواة. Me ya faru Anas ya faɗi wannan magana? Wani hadisi ya faɗa wanda na bi jama'a kan in samo wata hadisi ne da ya ɗaga hankalin, tare da ya saba irin waɗannan mayagun maganganu, amma yau ga wata magana da ya ta ɗaga hankalin waɗanda suka saba jin maganganun nan suka kasa haƙuri. Wani a cikinsu ya tashi yake ƙalubalanta sa, wai kai da kan da kunnanka kaji wannan gun annabi? Abin da zai nuna munin maganar ƙin faɗatta da iya bin da ne in samu wace magana ya faɗa ta ɗaga hankalin na tare da shi, ban same ta ba. Sai dai kowane a ce ya faɗi wata magana, ya faɗi wata magana dangana annaba a cikin na tare da shi wani ya ɗaga ya tsaye mai magana, wai yanzu wannan kai da kunnen ka kaji annabi? To shine wannan ta shi masu ruwa suka ce faga zuba gazaban shi da ya fusata fusi mai tsanani, ya faɗi wannan magana da ba tasa bace, ta bara'u ce. Zan tabbatar insha Allah. Wannan ya kamata a dinga mutane su san me ya jawo yayi maganan nan. Ku duba manyan maganganun da muke kawa, hali yana nuna wanda ya ɗin nan tafi waɗancan, tunda dai su ba a samu ko an yi dai to ba a rawaito ba irin wannan tunzirin na masu sauraro, amma a wannan an samu. Wannan kenan. Laqad qama Tabarani bi batri hadhihi al-qissa tasatturan ala Anas hatta la ya'lama an-nasu anna Anasan kana muttahaman min qibali ba'd al-mulazibina lahu, lidhalika ittara ila ad-difa'i an nafsi fa qala hadha alladhi qala. Tabarani bai faɗi wannan kissa ba, amma hikimar shine dai a sitirta duk abin da zai nuna wa mutum haɗarin al'amuran nan. Hadisan nan ba duka an karɓe su ta hanya kyakkyawa ba, akwai ƙazamai, amma me suke yi? Binnewa. Kuna gani yadda tun da muka fara muka shiga wannan rintsin nake har haɗa muku ta kan riwayoyinsu, sai ku ga al'amari gurin gundum ya fito, an datse can, an ƙara nan, an rage can, an sauya can, haka muke tattarawa. Da haka suka dammar gaskiya, suka yaɗa abin da suke so. In rawi ya zo da magana ta Allah ta gaskiya mai kyau, su soke shi amdan. Na kawo da yawa, duk duniya ta yadda waɗannan ruwatu an soke su amdan ba da hujja ba.
Kaga rawi wanda ƙarshe ne a lalacewa, an wanke shi amdan don a biya wata buƙata, kamar Zillu Shaitani da ake cewa Muhammad ibn Sa'ad, sunansa Zillu Shaitani, amma suka wanke shi, suka ruwaita gunsa cewa Nabi alaihi salatu wasalam yana kaɗaita da matan awon mutane, suna kwance jikinsu su masa tsiraici, suna kwarkwasa don ya biya musu buƙatar su ta duniya. Na kawo gunnan ba wanda ya Musa. Sannan na yi talilin hadisin daga guri-guri, na fito da shi na Zainabu yar Mustaliku ce, ga yadda aka yi, ga yadda aka. To haka suke, rawi wanda yake habisi su wanke shi kamar Zillu Shaitan, rawi siƙa su ɓata shi kamar Muhammad bin Sabit al-Abdi. Wannan kenan. Wasaniyan abu na biyu, inna man ta'ammala hadisi Anas sawfa yadhharu lahu kaunuhu masruqan min hadisi al-Bara. Kana yin itibari ka hada hanyoyi, zaka ga ƙarar hadisin nan asalin sa ma satacce ne, ɗauko shi aka dan wata buƙata daga hadisin Bara ibn Azib wanda Ahmad dan Hanbali ya kawo shi 18493. Ga yadda ya ce: haddasa Muawiya ibn Hisham haddasa Sufyan an Abi Ishaq an al-Bara'i qala, Bara'u ya ce ma kullu hadisi sami'nahu min Rasulillah, ba duk hadisi da muke faɗa muku muka ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, in ji Bara'u. To wannan fikira za a ga ta yi daidai da ta Anas kwabo da kwabo. Sai dai Bara'u ya ci gaba da cewa kana yuhaddithuna ashabuna, abokanmu mana sauran sahabbai ne suke gaya mana, ba gun annabi muka ji ba. Kun ji ya faɗi hanyar karɓa. Sannan sai bayanin uzurin da yasa ba sa ji kai tsaye, sai ce kanat tashghaluna an hur'iyatul ibl, kiwon raƙuma ke shagaltar da mu gaburan zuwa mu saurari hadisi daga manzala kai tsaye sallallahu alaihi wasallam, sai dai mun dawo mu tambayi wanda suke tare da shi su gaya mana mu kiyaye. To bi ɗab'i za mu ga hadisin Anas ba wannan fiƙar guda biyu, kana yi hadisuna ashabuna ba ita, kana tagaluna an hur'iyatul ibli ba ita. Sai dai kuma a nan akwai wata fikira a can hadisin Anas da ita kuma a nan na Bara'u babu ita, shine lam yakun yakzibu ba'duna ba'dan, shashin mu ba game da suke fasara lam yakun yakzibu, su suna cewa yukazzibu, amma a nan inda yake yakzibu ba'duna, sai dai shashin mu baya gaya wa shashin mu ƙarya, shine lam yakun yakzibu ba'duna ba'dan. Zan zo in ta haƙiƙin ma'anar da yadda na tabbata wannan dabɗin da yake cikin kwafi na shine gaskiya, ba kawai da mujarradin wasalin da aka yi a ɗab'in ba ne, a'a, takan itibari ba na gano lalle ba zai ma yiwu a wasalce shi yukazzibu ba, domin me asalin maganar ba ta Anas ba ce, sato ta yi, abin da suke cewa sariqatul hadisi yayi. To daga inda ya ciro tan haka asalin yake, shashin mu baya, sai dai a lokacin da mutane ba sa wa annabi ƙarya, haka asalin maganar take. Da haka dole nan a da'insa ya zama yakzibu ba yukazzibu ba, dan ta dace da asalin da ya ciro. Da haka su kansu masu ɗabi'i haka suka wasalci ta. Wannan kenan. Tun makarrawa Ahmad ya kuma maimaita 18,998 da lafazin ma kullu ma nuhaddisukumuhu sami'nahu min Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bara'u ibn Azib ya ce ba duk abin da muke gaya muku muka ji shi ba daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, walakin haddasana ashabuna. To yana kuka ji? Sai ce sauran sahabban annabi suke gaya mana, abokanmu. Wa kanat tashghaluna riyatul ibl, to me yasa ku ba za ku kuji ba? Yace mun shagala da kiwon raƙuma, ma'ana neman abinci. Ga a nan ba'du shay'i dai uzurinsa ya fito, hanyar da yake karɓa ta zo. Sai dai abin da babu a nan shine tazkiyar da Anas yayi a can, a nan babu ita. To mu tafi gaba insha Allah cikin itibari, ita ma tazkiyar za mu samo ta a wata hanyar a bakin Bara'u. Abin da ya tabbatar min jazman hadisin nan na Bara'u ne yayi abin da ya saba, ya ɗauke shi ya ce na sani, na ta kawo muku hadisai, ban taɓa kawo muku wani hadisi na shirin kitima da ya ba sai an kawo daga bakinsa wani da ya karɓa ta wani gurin wanda shi ya juya ya mayar, wannan al'adarsa ce. Hatta hadisin yaro Da ya ce annabi ya nuna, na kawo muku ga yadda aka yi. Annabi ya ce in wannan yaron ya shekaru tsawon shekaru ba zai an rubuta masa ba kan ya takwarkwashi za a yi kiyama. Na rubuta muku yadda, na kawo muku yadda aka. Duk sahabbai sun haɗu kan riwaya ɗaya. Anas ya saba musu shi kaɗai. Duk sahabbai ba wanda ya ruwaici wannan magana. Annabi ya nuna wani yaro ya ce idan ya tsawon rai kan ya takwarkwashi za a yi alkiyama. Tarko na asa alƙiya musulunci ya bindigar lokaci ɗaya. Domin a riwayar Ibnu Bashkuwal ya kawo abin da suka datse na cewa ya kuma ayyana cewa ya rantse bayan ya faɗi wannan, ya rantse bayan shekara 100 ba za a samu wata rai a yau da take numfashi raye ba. Kenan yaron nan ba zai wuce shekara 100 ba. Ta yau shekara 100 sau nawa ta wuce? Sau 14. Kun ga an kuma kowa magana shi Usmanu da ya kawo hadisin sa ya ce shekara ta 100 za a yi kaza, ta 110 za a yi kaza, ta 100 kuma a nan ba a ma faɗi me ya ce za a yin ba. Har dai zuwa ta 200 ce in ta 200 ta cika rana za ta yi zazzaɓi, rabin mutane da aljanu za su mutu. Shehu Dan Fodi ya ce to gashi shekara ta 200 ta daɗe da wucewa, la ta miladi la ta hijira. Ga ba ai wannan abu ba, ba wannan zazzaɓi da rabin mutane da aljanu suka mutu ba. Dan haka ƙarya ne wannan hadisi. Na kawo wannan yana cikin Tambihul Umma. Ga irin tamuntar har a can gaba Shehu Usman yake cewa daga wasu malamai ba a ruwaito magana ingantacciya ba daga annabi da yake cewa ga lokacin yin alƙiyama. To kun ga waɗanda Shehu Dan Fodiyo rahimahullah ya ciro magana gunsu, ko zuhuli ya same su ko rashin sani. Ai ga wannan hadisin a Bukhari da Anas ya ce annabi ya nuna yaro ya ce kan ya takwarkwashe za alƙiyama, kuma ba wani rai da zai wuce shekara 100, dan kar ma a ce ai tsawon rai yayi kuma bai takwarkwashe ba. Kenan dai an sa dole wani gate wanda ba a san musulunci ya wuce wannan lokacin. Wa ya sa shi wannan aikin? Wallahi tallahi ba wani ba ne. Waɗannan da annabi ya fi ƙarfinsu ne sun kore shi, Allah ya koran masu su, sun hana shi bauta wa Ubangiji, ya dawo ya rushe gumakansu. Wallahi su ne, su suka sa a wannan tsarin a rushe musuluncin ya bindiga gumaka su koma, dan ba su rabu da gumaka ba har suka mutu. Suna kera na gwal da na azurfa ana kai musu su Hindu da Sindu ana siyarwa. Yana littafanmu da isnadi ingantacce. Munafunci na malamai da kwaɗayi da aka siye su, sun san maganan nan. A daidai lokacin da yake da damar gina gumakan gwal a kai wa mushrikan Hindi su, baya kuma sallah da ittifaƙin su, sai in a jama'a ta ƙure ya haɗa azahar da al'asar, magariba da isha. Ibnu Taymiyya ya itirafi da wannan. Wannan ke nuna gaskiyar da ake ta yaɗawa, ta'alluƙinsa da addini yasa yake sha'awar gunki bai daina ƙaunarsa ba, yake sassaƙa yana rabawa duniya yana sai da su. Lokacin yana jinsa a cikin kasala, an salatihim sahun. Haka kuma ba irinsa a gun Allah, shine garkuwar sahabban annabi. Wanda ya taɓa shi ma tuhumi imaninsa, hanci a tasono a hancin dokinsa ya fi mai tsoron Allah 100,000. Ba dokinsa ba, ba wai shi ba dokinsa, kuma dokin ba shi ba, tasono, tasonan majina a hancin dokin wanda yake haka, wanda shi yasa da aka tsara musibin nan. Annabi na shiga ɗakin mara da aikinsa ne, na fito muku da abubuwan nan. Ummu Haram matar wani ce, ya shiga ɗakin ta, mijinta bayan nan, ta yi masa girki, ya kwanta a cinyar ta, ya bacci, ta kama masa kwarkwata. Suka rubuta duk wannan ko a jikinsu. Na fito muku da ga yadda aka yi. Suka Anas ya canja al'adarsa ce canja hadisai. Ga na asalin nan Ibn Abbas ya ruwaita cana na Maimuna ce a ɗakinta ne da ita aka yi wannan. Gashi na fito da shi ba wanda ya tari. Annabin bai dame su ba. Yanzu magana Anas ce ta dame su, ka taso hau hau hau, saboda kawai an ce Anas ya ce na faɗa, an ce an gani. Amma duk wannan abin da aka kan annabi, kaddara ma kaddara kun yadda da abin ne, alal aƙalla dai kwa fito ku fara ku gaya wa jama'a hujjar ku ta yaddar. E, ku kun yadda yadda Anas ya ce annabi jira yake yi Abu Dala ya fice daga gidan, ko mijin Ummu Haram ya fice daga gidanta, ya je ya shiga ta masa girki, ta masa shimfiɗa, ta gicciya masa cinya ta da kai, ta masa kamun kwarkwata, har yayi bacci, yana mafarki yana kuma komawa, yana kuma mafarki yana kuma komawa.
Sai ku fito ku ce ga fiqhun da yake karkashi. Duk da na kawo muku Ibn Hajar ce sun fahimta daga hadisi halaccin mutum ya bakunci mutane kuma ya je ɗakin mai gidan ko ba sanin mai gidan, kuma a masa girki ko ba izinin mai gidan, dan ba a rawaito ta nemi izinin sa ba da za ta girki, kuma ya tada kai da ita, kuma ta kama masa kwarkwata. Na kawo muku ya ce wa gairu zalika, kamar da aka kawo a can. Ya kuma cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama wata mace ta zo ta ce masa ina da buƙatar ka, yana cikin Bukhari. Yana faɗar kalmar nan yarsa ta ce take cewa wa sau'atahu wa sau'atahu, in ji yar. Yana Buhari. Wa sau'atahu wa sau'atahu, sai ce kai hiya khairu minki ragibat fin nabi fa aradat nafsa fa aradat nafsa, ta fiki sha'awarsa ce ta wujar masa da kanta. Yana Buhari. Kuma a can gaba na nuna muku gun ina aka tsaya da ita ta wuce wancan. Buhari ya ɗau riwayar bayan kamar shi hadisi 1000 a tsakani ko dubu da ɗaruruwa ya ƙarasa shi. Shine ta ce ki je ki jira ni a hanya. Taɓi gurin da ya muke zan zo in tadda ke. Kuma wani abin na nuna yawan maimaituwa don wani a ce cewa ta tafi wata riwayar kuma a ce ma hannunsa ta kama ta ja suka tafi. Duk irin hadisansa ne wanda su suka jawo rigiman mu da hidimarsa. Muna ta san duniya ta fahimta me matsalan mu da shi. Kamar da nake maimaita, ni kafiri ma ban da matsala da shi in dai bai afko mun ba. Ina nan akan la yanhikumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din. In dai ya dai harkar sa in tawa ban da matsala da shi, balle mutumin da ya wuce shekara 1400 ko a ce da 300. Rigiman mu da Anas cewa hadisan da ake taiwa annaba hari da su a yau, in katun kuka ga an zana na annaba kuna ta zanga-zanga, daga hadisan Anas aka fitar da katun. In bulufin kuka ga an wa manzon Allah, daga hadisan Anas aka fitar da shi. Kuma har yanzu ba su zo kan miyagun hadisan ba, kuma za su zo kansu. Har yanzu akwai kazamai a gaba da suka fi waɗannan muni. Sai zancen banza an sun yi katun a ce ai zanga-zanga. Ga abu Buhari ana hadda ana sadaka Allahu lazim. Ka yi magana a taso kanka. Hadisin na yana Bukhari. Irin sarututu suna nan. Yanzu maganar da muke kai wadda wannan uzurin ya tsaye da mu shine batun fashi. Har fashi annabi na tura a tara yan kasuwa ƙwace kuɗi a kawo masa masarufi da su. Da kuɗin haram annabi ya hanyar kuɗin shiga, hanyar shigar musulunci tana na Bukhari gu 7. Kuma wallahi abin takaicin sun san ba yi ba. Za mu zo gun za ku ji tsaye. Tunda su wannan na ba abin da ya dame su ba annabi. An raba su da shi tuntuni. Wanda ya dame su sahabi. Kuma sahabin ma wanda ya cuci annabi. Idan irin su Ammaru da aka kashe Ammaru ca suka yi jihadi ne, lada ne da mai kisan. Hindu dan Abi Allah dan na Khadija, wanda annabi ya riƙe agolan makin Allah a kitabu du'afa suka sa sunansa. Suna nan rututu irin waɗannan. Ta kan kaji sahabi sahabi sahabban da suka yi mu'amala da mamlaka, masahabban daula su ake magana.